Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na karanta muqaddimatu risala na al-Imam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah, wannan masallaci mai albarka, masallacin Sheikh Muhammad Abaji rahimahullah, wa nan unguwar Mairi, garin Maiduguri, jihar Borno. Yau muna 29 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma ya dace da 17 ga watan huɗu, shekara ta 2026 miladiya. Darasin mu na yau shine darasi na 24 ko? Yau karatunmu shine na farko, wato bayan dawowa daga hutu. Satin da ya gabata mun dawo, amma ba mu shiga cikin littafi ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki datar da mu. Abu na ƙarshe da muka tattauna shine faɗin malam wa afdalu sahabati al-khulafa'ur rashidun al-mahdiyyun Abu Bakr thumma Umar. Ina ganin mun tsaya akan Abu Bakar ko? Mun kammala bayani akan sayyidina Abu Bakar. An kammala ko? Yau kuma insha Allah za mu shiga bayani akan Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Malam yake cewa wa afdalu sahabati al-khulafa'ur rashidun al-mahdiyyun Abu Bakr thumma Umar thumma Uthman thumma Ali radiyallahu anhum ajma'in. Wa an la yudhkara ahadun min sahabati ar-rasul illa bi ahsani dhikr wal imsaku amma shajara bainahum wa annahum ahaqqu an-nasi an yultamasa lahum ahsanu al-makharij wa yuzanna bihim ahsanu al-madahib. Kamar yadda muka yi bayani karatu da ya gabata, muka ce bayani akan khulafa'ur rashidun, madan fada da bayani a cikin karatunmu na al-aqidah tahawiyya, amma muka ce babu laifi sake nanata bayanan da aka yi a can saboda muhimmancin wato magana akan sahabban manzon Allah. Galibi abinda ka ji sau ɗaya ko sau biyu akan manta shi, amma idan ana nanatawa, kila wasu idan aka manta su, wasu ba za a manta da su ba. To shi yasa muka sake nanata wasu abubuwan da muka faɗe su a karatunmu na al-aqidah tahawiyya. Malaki cewa wa afdalu sahabati, mafi falala a cikin sahabbai waɗanda sun fi daraja, al-khulafa'ur rashiduna, su ne khalifofi shiryayyu, al-mahdiyuna shiryayyu, ma'ana ababen shiryarwa. Na farkon su shine Abubakar. Sayyidina Abubakar shine afdalu hadhihi al-umma, thumma Umar, sannan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya musulunta bayan bi'itha, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa da shekara 6. Da shekara 6 bayan Annabi fara da'awa ya musulunta, kuma musuluntarsa ya zamanto alkhairi ga musulmi. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa ma zilna a'izzatan mundu aslama Umar, kuma gushe ba muna cikin izza da ɗaukaka tun ranar da Umar ya musulunta, saboda ƙarfinsa da jarintarsa ya ƙarawa a sanadiyarsa Allah ta'ala ya ƙarawa musulunci ɗaukaka. Haka nan khilafarsa ta zama ɗaukaka ga addinin musulunci. Wannan baiwa ce, falala ce da Allah ta'ala ya yi wa Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ya zama khalifa da wakiltawar Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar zabi ne na sahabbai gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai nassanta akan wanda zai zamanto khalifa a bayansa ba, amma yayi ishara kamar yadda muka kawo hadisai a wancan karatu da muka yi akan Sayyidina Abubakar. Ya nuna ishara, ya yi nuni ga Sayyidina Abubakar. To shasa da manzon Allah ya bar duniya, sahabbai ba su yi wata wata ba, suka yi sauri suka zabi Sayyidina Abubakar a matsayin khalifa, suka yi masa mubaya. Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar da ya zo a ƙarshen rayuwa ya yi rashin lafiya, shi bai bar abin abude ba ga sahabbai, sai ya wakilta Sayyidina Umar, ya zaɓa musu Sayyidina Umar. Shine istikhlaf, ma'ana bayana Umar ya zamanto khalifa. Sayyidina Abubakar kafin Ya yanke shawarar cewa Umar ya zamanto khalifa a bayansa. Ya yi wasu abubuwa. Da ya yi rashin lafiya, ya shawarci sahabbai. Ina ganin yanzu ya rashin lafiya, ba mamaki ba zai tashi da wannan rashin lafiya ba, yanzu waye khalifa a bayansa? Suka ce sun mika al'amari zuwa gare shi. Manya-manyan sahabbai suka ce shi ya duba ya ga me ya dace. Ya shawarci manya-manyan sahabbai, sai ra'ayinsa ya karkata ga Sayyidina Umar ya zama to khalifa. Kuma ya shawarci sahabbai akan wani. Ikira Sayyidina Umar ya faɗa masa ga abin da nake tunani, kuma na yi shawara da manya-manyan sahabbai, su ma sun wafaka akan wannan, saboda haka kai nake gani za ka zama ta khalifa idan na bar duniya. Da farko Sayyidina Umar ya dan tsaya, shi abin ya yi masa nauyi, amma daga baya dai ya haƙura ya karɓa. To bayan Sayyidina Umar ya yarda, Abubakar duk da cewa ba shi da lafiya ya dan leko masallaci, sai cewa mutane, za ku yarda da wanda zan zaba muku a matsayin khalifa? Suka ce eh, za mu yarda, duk wanda ka zaba mana za mu saurare shi kuma za mu masa da'a. A nan ma bai tsaya ba Sayyidina Abubakar, sai ya sake rubuta takarda a karanta wa mutane. To a cikin wannan takarda da ya rubuta, sai na Abubakar ke cewa a wannan shine abin da Abubakar ya muku wasiya da shi a ƙarshen rayuwarsa na duniya kuma a farkon rayuwarsa ta lahira. Ya lokacin bai je lahira ba, ma'ana ya kusa ya je lahira, ya zo ƙarshen duniya, yana barin duniya kuma zai fara rayuwa ta lahira. Duk wanda ya rasu aka binne shi a kabari, ya taka mataki na lahira, duk da cewa haya rayuwa ce ta barzakh, amma ba rayuwa ce ta duniya ba. To yake cewa Abubakar ga abin da ya muku wasiya da shi a ƙarshen rayuwarsa ta duniya, farkon rayuwarsa ta lahira. Yake cewa na wato zabi Umar ya zama to khalifa a bayana, saboda haka ku ji shi, ku saurare shi, kuma ku yi masa da'a. Babu shakka ni wato na kiyaye hakkin Allah, na kiyaye hakkin manzon Allah, na kiyaye hakkin addinin Allah, na kuma kiyaye hakkin da ke kaina, na kuma kiyaye hakkinku. Abinda na zaba muku nan shine na lura da hakkin Allah, hakkin manzon Allah, hakkinku, alkhairi na zaba muku. Saboda haka in Umar ya zama to khalifa ya yi adalci, wannan shi ne zato da nake masa. Ya zama khalifa ya yi adalci a cikinku, wannan shi ne zato da nake masa. In kuma ya canja, bai daidai ba, bai adalci ba, kowa wato shi ne zai jibincin abin da ya zaba, abin da ya aikata. Ma'ana shi ne Allah zai kama shi da abin da ya aikata, ba ku ba, ba ni ba. Dan ni dai na yi duk abin da ya kamata in yi in ga cewa Umar ya zama to khalifa. Kuma da zaɓen Umar ba wai na bi son zuciya ba, wal khaira aradtu, alkhairi naso, wala a'lamu al-ghaiba, in ba san ghaibu ba. Na aiki da zahiri ne, zahiri abin da ya bayyana gare ni a wannan yanayi, abin da yake shine maslaha ga al'umma musulmi shine azaba muku Umar ya zama khalifa. Umar zai daidai, ba zai daidai ba, zai kiyaye dokar Allah, ba zai kiyaye dokar Allah ba, wannan gaibu ne, Allah shi ya sani. Ni dai na aiki da zahiri. Haka Imam Zahabi ya kawo cikin littafinsa a Tarihul Islam. Bayan haka sai na Abubakar bai tsaya ba, sai ya addu'a. Yace fa yake roƙon Allah, yake cewa fa khlufni fihim fa hum ibadu. Ya Allah, ka maye ni a cikin su, ma'ana ka jibinci al'amuran su, wa hum ibadu, su bayinka ne. Bai tsaya nan ba, ya kira Sayyidina Umar, ya yi masa wasiya, yake cewa ittaqillaha ya Umar, ya Umar, ka ji tsoron Allah, wa'alam, ka sani, anna lillahi amalan bin nahar, akwai aikin da Allah, akwai aiki na Allah wanda za a shi da rana, la yaqbaluhu bil layl, Idan aka jikinta shi, aka jinkirta shi, aka aiwatar da shi a cikin dare, Allah ba zai karɓa ba, don lokacinsa ya wuce. Wa amalan bin nahari, wa amalan bil layli la yaqbalu bin nahari. Sannan kuma yana da aikin da za a yi da dare, idan ba a yi shi cikin dare ba, aka yi shi a cikin rana, Allah ba zai karɓa ba. Ma'ana, abin nufi da wannan shine kowane abu ya yi shi a lokacinsa, ya tashi da haƙƙin al'umma. To Sayyidina Umar sai da yi waɗannan al'amura gaba ɗaya kafin ya tabbatar da cewa Umar shi ya kamata ya zama khalifa a bayansa. To kaga an ka duba, ba wai ya zartar da wannan da ra'ayinsa shi kaɗai ba, ya shawarci sahabbai, ya rubuta takarda an karantawa mutane, mutane sun yadda, sannan ne ya zartar da wannan. To a taƙaice za ka yi ka ce khalifantar da Sayyidina Umar shawara ce na sahabbai. Ana fahimta? Sai dai kuma a ɓoye aka yi, kuma wannan ya zama to alkhairi ga al'umma, domin a lokacinsa ne musulunci ya bunƙasa, aka tsaye da dokoki, aka buɗe ƙasashe da yawa, musulunci ya samu haiba. Dama duk abin da aka da kyakkyawar aniya da shawara, Allah subhanahu wataala zai sanya albarka a ciki. Daga cikin falalolin Sayyidina Umar suna nan da yawa, a rubuta littafai da yawa, hadisai da yawa sun zo. Da gaskiya akwai hadisin Tirmidhi da Ibn Majah, hadisin Huzaifa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Inni la adri ma baqa'i fikum." Ban san zuwa iya yaushe zan zauna a cikin ku ba. Mana a ƙarshen rayuwarsa yake faɗin wannan. Saboda haka, faqtadu bil ladaini min ba'di, kai ku yi koyi da mutane biyu a bayana. Sai yayi ishara ga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Wasu malamai suna kafa hujja da wannan matsayin wannan ishara ce ga khilafar Sayyidina Abubakar da Umar, su ne za su zamanto khalifofi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan da za a yi manzon Allah ya ce al'umma su yi koyi da su in ba suna da kima da daraja da falala ba. A hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, hadisin shahararre, wata matan Qurayshawa suna zaune wurin manzon Allah, suna hira, suna daga murya. Sai na Umar ya yi sallama ya shigo, duk suka jawo hijabinsu, suka rarrufe jikinsu, suka yi tsit. Sai manzon Allah ya yi dariya. Ya Rasulullah, kana dariya? Sai ce: "Eh, ai waɗannan matan kafin ka shigo sun daga murya suna kaza, da ka shigo suka koma yi suka yi shiru." Sai na Umar ya ce: "Ah, za ku ji tsoron ba za ku ji tsoron manzon Allah ba?" Suka ce: "Anta afadhu wa aghlaz, saboda kai kana da tsanani sabanin manzon Allah, to saboda kai kana da tsanani." To shine sai manzon Allah yake cewa: "Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah da raina ke hannunsa, ma laqiyaka ash-shaytanu qattu salikan fajj." Ba da za a yi ka ɗauki wata hanya, ka bi wata hanya, shaidan kuma ya bi wannan hanyar. Hanyar da ka ɗauka, shaidan ba zai ɗauki wannan hanyar ba. Wannan falala ce ta Sayyidina Umar, saboda tsananinsa da tsoron Allah, shaidan ba zai bi wannan hanya ba. Ibn Umar yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Tirmidhi: "Inna Allah ja'ala al-haqqa ala lisani Umar wa qalbihi. Inna Allah ja'ala al-haqqa ala lisani Umar wa qalbihi." Allah ya sanya gaskiya akan harshen Umar, kuma ya sanya gaskiya a cikin zuciyarsa. Zuciyarsa yana tunanin gaskiya, in tashi faɗa da harshensa gaskiya yake faɗa. Hatta cikin zuciyarsa Umar baya tunanin ƙarya da abin da ke ba gaskiya ba. Hatta cikin zuciyarsa tunanin gaskiya yake, kuma ya tashi magana da harshensa gaskiya yake faɗa. Wannan baiwa ce daga Allah ne ya haka, ba zaɓin Umar ba ne. To shi yasa Ibn Umar yake cewa ba a samu wani sabon abu ya faru a cikin musulmi ba, suka fara tattaunawa ya za a yi, wannan ya faɗa, wancan ya faɗa, Umar kuma ya faɗi ra'ayinsa.
Sai Qur'ani zai sauka kuma ya dace da abin da Umar ya faɗa. Duk sanda wani abu ya auku, wannan sahabi ya ce kaza, wancan sahabi ya ce kaza, to sai na Umar ya faɗi ra'ayinsa. Idan aya ta soko, sai kaga ayar ta dace da abin da Umar ya faɗa. A kurare da dama muwafaqatu Umar, irin inda Umar ya faɗi abu kuma aya ta sauka ta dace da abin da Umar ya faɗa, suna da yawa. Kamar faɗinsa, law ittakhadna min maqami Ibrahima musalla, sai Allah ya saka da aya, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Wani sa'in da irin lafazin da Umar ya faɗa da lafazin aya za ta sauka. Law ittakhadna min maqami Ibrahima musalla, sai Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Kana hijabi mata manzon Allah, ina ma ya Rasulullahi, ka sa matan ka sun yi hijabi. Aya ta sauka, yace Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Ya Allah, kai mana bayani, bayani mai warkarwa dangane da hukuncin shan giya. Sai Allah ya sauka da yasalunaka anil khamri wal maisir kul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin nas wa ithmuhuma akbar min naf'ihima. Ba haramta ba, amma barinsa yafi. Sai na Umar ya ci gaba da addu'a, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Ya Allah, ka mana bayani, bayani mai warkarwa dangane da hukuncin shan giya. Ya sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Har wala yau Umar ya sake addu'a, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya. Sai Allah ya saukar da innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum har zuwa fa hal antum muntahun, za ku hanu? Sai Umar ya ce intahaina ya Rabb, mun daina ya Ubangiji. Duk wannan yana tabbatar da faɗin manzon Allah, inna Allah ja'ala al-haqqa ala lisani Umar wa qalbihi. Akwai misalai da yawa wanda Umar zai faɗa kuma Allah ta'ala zai saukar da aya ya gaskata abin da Umar ya faɗa. Haka na Abu Dharr ma ya rawaito, ba banda Ibn Umar. Abu Dharr shi ma ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abu Dawuda, manzon Allah yake cewa inna Allah wada'a al-haqqa ala lisani Umar yaqulu bihi. Allah ya sanya gaskiya akan harshen Umar, yana faɗar gaskiya, ya faɗi gaskiyar. Wani sa'ilin za ka san gaskiyar amma ba za ka iya faɗar ta ba. Hakan yana faruwa ai. Ka san ga gaskiyar amma ba za ka iya faɗar ta ba, saboda tsoro ko saboda wata maslaha ko saboda son zuciya. Sanin gaskiya daban, faɗarta kuma daban. To Sayyidina Umar bai wanda Allah ta'ala ya bashi ya san gaskiyar kuma me ya faɗe ta, ya faɗa wa kowa, ya faɗa wa kowa abin da ya gane nan na gaskiya ba zai ɓoye ba. Sha sa muka duba da aka yi sulhul Hudaybiyya, sulhun bai yi daɗi ba ga musulmi. Ya zo ya tsaya gaban manzan Allah, yake manzan Allah tambayoyi wanda ba wani sahabin da ya yi. Ya Rasulullah, ba kace mana za mu shiga Makka ba? Manzan Allah ce eh, amma nace maka wannan shekara? Nace maka za mu shiga, amma ban ce ma wannan shekara ba. Ya ce ba akan gaskiya muke ba? Ya ce akan gaskiya muke. Su kafirai ba akan ƙarya suke ba? Akan ƙarya suke. To dan me za mu jira wannan ƙasƙanci? Kaga saboda tsananin son gaskiyar ya bar manzon Allah ya shiga gurin Sayyidina Abubakar. Irin tambayoyi da yawa manzon Allah ya yi wa Abubakar, kuma irin amsan da manzon Allah ya bashi haka Abubakar ya bashi. Duk wannan yana nuna maka irin yadda yake son gaskiya. Wata daraja ce, wata baiwa ce da Allah ta'ala ya baiwa Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Kuma a zamaninsa an yi futuhat da yawa, an buɗe garuruwa da yawa. A lokacinsa ne aka buɗe ƙasar Falastin, Baitul Maqdis, masallacin Kudus ya dawo mai hannun musulmi. A Kirista waɗanda suke riƙe da masallacin suka ce ba su miƙa mukullin ba sai ga Umar, sai da Umar ya tafi aka miƙa masa mukullin. A lokacin sa aka buɗe ƙasar Farisa, aka yi bude-bude da yawa, an yi futuhat da yawa.
An samu wadata, an samu arziki. Umar radiyallahu anhu kuma ya tabbatar da adalci, tabbatar da adalci, ya tabbatar da adalci, adalcin da yake da wahala. In ka karanta tarihin sa, irin tabbatar da adalci da gudun duniya, to zaka ce kamar abin gabar mustahil, kamar ba zai yi ba. To haka Allah ta'ala ya ɗaukaka su. Kamar da muka bayyana karatun Tahawiya, Umar kashe shi aka yi. Kamar da za cikin Bukhari, yana sallan asuba aka soke shi, Abu Lu'lu'a al-Majusi ya zo ya soke shi da wuka ya kashe shi. A ya rasu sanadiyar suka da aka yi masa. Yana sallan asuba, Abu Lu'lu'a al-Majusi ya shigo ya soke shi, kuma ya soke wajen mutum 13 cikin sahabbai, bakwai daga cikin suka rasu. To sai yana ta sukan mutane, da ya soki Sayyidina Umar yana fita ya soki wannan, ya soki da hagu da dama, yana ta aika wuka, yana sukan mutane. Sai wani sahabi ya jifa masa riga, ya riƙe shi, ya ga zai mutu, ya ga za a kama shi, sai ya soki kansa ya kashe kansa. Bawa ne na Al-Mughira ibn Shu'ba, Abu Lu'lu al-Majusi. Kaga wannan Abu Lu'lu al-Majusi ne, kaga yanzu in Shi'a suna girmama shi, suna zuwa suna ziyara wai wai kabarinsa, suna biki, suna girmama shi saboda ya kashe makiyinsu Umar. Sai aka kashe shi. Ɗan sahun gaba-gaba suna ganin abin da ke faruwa, wanda suke sahun baya-baya na nesa ba san me ke faruwa, amma sun ji muryar Umar ta yanki, kuma sun ji ana cewa subhanallah, subhanallah, amma ba san me ke faruwa. Sai na Umar ya jawo Abdurrahman bin Auf yana bayan sa, ya ja shi, ya shiga, ya sassauta sallah. A wasu riwayoyi ma, raka ta farko ya karanta inna a'tainaka, raka ta biyu ya karanta idza jaa nasrullahi. Amma raka ta farko Umar suran da ya ɗauko suratul Nahl ko suratul Yusuf. Saboda raka ta farko ana ja saboda mutane su samu sallah. Game da Abdurrahman bin Auf ya shigo, yanzu ba hali ne na mai tsawaita karatu ba, ana so ne yanzu a gama sallah, an shiga wani larura, wata larura, ya karanta inna a'tainaka ko kuma idza jaa nasrullah. Aka sallame, Umar yana kwance a gurin. Sai ce Ibn Abbas, ka duba waye ne wanda ya kashe ni. Ibn Abbas ne ya duba, ya duba, ya dauce masa Abu Lu'lu al-Majusi ne. Dama ya kawo karan mai gidansa gurin Sayyidina Umar. To Sayyidina Umar ya hukunci, sai bai ji daɗin wannan hukuncin ba, sai ya kullaci Umar akan wannan. Sai zo ya kashe, ya soki Sayyidina Umar. To aka faɗa masa Abu Lu'lu al-Majusi ne. Sai ce alhamdulillah alladhi lam yaj'al mitati bi yadi rajulin yad'i al-islam. Godiya ta tabbata ga Allah da Allah ta'ala bai sanya mutuwa ta a hannun mutumin da yana da'awar musulunci ba. Inda musulmi ne ya kashe shi akwai takaici, amma arni ne ya kashe shi, ta saboda haka ya samu shahada. Godiya ta tabbata ga Allah da bai sanya mutuwa ta a hannun mutumin da yana da'awar musulunci. Sai gode wa Allah akan wannan. Sai aka ɗauke shi aka kai shi gida. Ya dawo cikin hayyacinsa, aka ce da shi sallah. Ya ce lalle kuwa ya kamata ya wajaba a yi sallah, domin la hadda fil islam li ahadin yatruku salat. Duk mutumin da yake zai bar sallah a musulunci ba da rabo. Duk mutumin da yake zai bar sallah ba da rabo a musulunci. Sai ya alwala, ya sassauta sallah, ya yi sallah, jini yana zuba daga jikinsa. Aka zo aka bashi nabiz, tsini, ma'ana akan zuba dabino a cikin ruwa, idan ya yi zaki ana shan wannan ruwan, ana ce masa tsini. Ya sha, nabizin ya fito daga gurin da ya samu rauni, aka sake shi madara ya fita. To aka fahimci cewa yanzu kam zai wahala ya rayu. To shi ne aka ce masa a mai wasiya, ya yi wasiya, waye zai zama khalifa bayansa? Sai ke cewa idan na yi wasiya Wanda ya yi fi ni alkhairi ya yi, ma'ana Sayyidina Abubakar ya ba da shawara, ya yi wasiya Umar ya zama khalifa. Idan kuma na ƙyale ban yi wasiya wane ya zama khalifa ba, wanda ya fi ni haka ya yi, shine wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Umar yake cewa da ya faɗi cewa idan ban yi wasici da wani ba, wanda ya fi ni yayi wannan, tunda ya ambaci manzon Allah. Ibn Umar yake cewa sai na fahimci cewa ba zai yi wasiya ba. Mutane suna zuwa suna faɗin alkhairansa, ka yi kaza, sahabin manzan Allah, ka yi kaza, suna fadar alkhairansa, wasu suna kuka. A wannan yanayin wani matashi ya zo ya faɗi alkhairan Sayyidina Umar, ya yaba musu, sai ya koma zai tafi. Sai Sayyidina Umar ya ga yana jan izar dinsa, kwarjillansa a ƙasa, yana ya isbali. Sai ce a kira shi ya dawo. Aka kira shi ya dawo, sai ce ka daga izar dinka, kada ka ja izar dinka a ƙasa, fa innahu abqa li thawbik wa atqa li rabbik. Wannan shi zai sa izar ɗinka ya daɗe, ba zai tsufa da wuri ba, domin kana ja a ƙasa zai bakin me zai tsufa da wuri. Kuma wa atqa li rabbik, wanda kuma ya fiye maka zama tsoron Allah. Ka duba fa wannan yanayi, an soke shi yana halin mutuwa, amma ya ga wani yana jan izar dinsa. In kamar a yau, kamar mai kenan, wando yana taka, mutum ya taka ya sa ya dinka wando har ya wandon ya kwanta a ƙasa, yana taka da takalmi. Asali yana sa wando saboda ba suturta jiki ba, dan suturar jiki ko dan takawa. Wannan ba halin musulmi ba ne, wani abu ne sabo ya shigo ƙasashen musulmi. Tun kafin da'awar suna ta yaɗu, malumanmu na gida, malamai na gida wanda aka sassa malaman na gida sosai, ba sa jan wandon su a ƙasa. Duk wannan mun ga kakanninmu ba sa jan wandon su a ƙasa. Malami ne babba a matsayi da ke jawo wandon sa a ƙasa. Ai ga an yi magana, ai abin da aka hana dan girman kai shi aka hana. To ko ba dan girman ka ba, ka jawo wandon ka kana takawa da takalmi, me amfanin sa? Wannan ba tabzir ba ne, an bazaranci kuma koyi ne da wanda ke ba musulmi ba, ba halin musulmi ba ne wannan. Wannan ka idan ya kai irin sawo bai ishe ka ba, zuwa idan sawo bai ishe ka ba, sai ka taka. Wannan ba halin musulmi ba. Ba sai na Umar a wannan yanayi wannan abu ma bai bari ba. Irin da suka kwadaitu akan sunna, ha kai an soke ka ga jini a ga ka sha madara ya fita, ana halin mutuwa. Muna yau ko sallah aka bari ka tambihi ne? Eh, ko mutum baya sallah maka gan shi kace na ruwa kai ni ma na zo mutuwa. Amma sunna duba, bayan ya tafi a dawo da shi, a kira shi ya dawo. Da haka suka samu matsayi, girmama sunna, girmama karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mutumin da yake fada ma yake da sunnan manzon Allah, kuma kace kana son manzon Allah, amma da manzon Allah yayi ya tabbata dai haka ne, in ba za ka iya ba kai shiru. Amma kana yaki da abin kuma ka zo ka ce kana son manzon Allah, ta ina? Amma rayuka, maganganu na shehi ga na malaminka, babu abin da kake bari. Har idan wani zo ce maganar shehi ka ba daidai ba, kana fada da shi. Amma na manzon Allah kana fada da shi, kuma kace kana son manzon Allah. Kada ka kalli wanda ya fada, ka kalli abin da ya fada. Wasu kuskuren da suke yi, tunda yana gaba da kai, yana kinka, duk abin da ka fada shi ba zai karɓa ba. A'a, ai addini ba nawa ba ne, ba naka ba ne. Ba wanda yake da wannan addini, ba wanda yake da wannan addini. Saboda haka abin da ya tabbata, in ya tabbata sunna ce ta manzon Allah, kada ka kalli wanda ya faɗa dan kuskurensa, kada ka mayar da sunan manzon Allah wadda ta tabbata. Don kai haka to kai ma ka shiga cikin matsala. To muhim abin darasi a nan, duk yanayin da mutum ya samu kansa a ciki, kada ya yi watsi da sunan manzon Allah, kada ka yi watsi da sunnar Manzon Allah, kada ka yi wasa da sunnar Manzon Allah, kada ka yi yaƙi da sunnar Manzon Allah, kada ka yi fada da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce wa ɗansa, ya ce bashi na nawa? Aka lissafa bashinsa. Ka duba, yana khalifa, Shi ke sarrafa dukiyar musulmi gaba da, amma da bashi a kansa, baya taba hakkin daula. Ya zo a cikin Muwatta, wata nan wani gawa sai na Umar madaran raƙumi da ya sha, kai, wannan madara tana daɗi, ina ka samu? Sai ce ina tafiya ne, na je wani wato ƙorama ta ruwa, ana shayar da raƙuman zakka, sai ana tatse nonon, sai aka tatsa aka samu mun nima, to shine na zo na baka ka sha. Ya ce haka ne? Sai ya sa ɗan yatsa bakinsa ya amar da abin da ya sha. Madara daga raƙuman zakka bai kamata ya sha wani ba. Dukiya ta zakka ta talakawa ce, madarar ta talakawa ce, ba da saninsa ba ya sha. Da aka fada masa sai da ya sa ɗan yatsa bakinsa ya amar. To amma yau wani ba da wani addini sai zagin waɗannan mutum. Sundum kana cikin haram, gaba da baya ka din haram, duk haram, amma ba ka da makiya sai irin su Sayyidina Umar, kuma ka ce kana musulunci. Wanda irin musulunci? Haka suke da tsantsi ne. To shi aka lissafa ya kai dirhami ko dinari 80,000 da wani abu. Shi kira Abdullahi bin Umar ya ce, ku ‘ya'yana, ku taru ku biya wannan bashi. Idan kun kasa, ku kirawo danginmu, ƙabilarmu Banu Adi, su shigo a biya bashin. Idan duk kun kasa, a kirawo Ƙuraishawa. Idan Ƙuraishawa sun kasa, to kada ku sa wasu. Ku ‘ya'yana da ƙabilar mu Banu Adi da kuma Ƙuraishawa, ku haɗu ku biya wannan bashi. Sai kuma maganan inda za a binne shi. Sai ta Ibn Umar, ka je ka roki Aisha a binne ni a ɗakinta tare da manzon Allah da Abubakar. Ina neman wannan alfarma. To idan ka je ka ce da ita yasta'zinu Umar, kada ka ce yasta'zinu Amirul Mu'minin, domin ya riga ya miƙa wuya, ba magana tashi. In ka ji ka ce Umar yana neman izini, kada ka ce Amirul Mu'minin. Ni daga yanzu ba Amirul Mu'minin ne ga musulmai ba. Haka Ibn Umar ya je ya sallama ga Aisha. Aisha tana gani tana kuka, dan abu mai girma ya samu al'umma musulmi. Domin daga wannan an buɗe ƙofar fitina. Da kashe Umar an buɗe ƙofar fitina. Tana kuka, da Umar yana neman izini, idan ya rasu a binne shi a nan ɗakin ki tare da manzon Allah da Abubakar. Sai Aisha take cewa da na gurin na barwa kaina, na ɗakin ta ne, da na so idan na rasu abin ne a nan, tunda Umar ya nema to bai da na bashi. To ya dawo ya koma, aka shiga Ibn Umar ya dawo ya ce a tada ni, a daga ni. Yana kwanciya ma ya ce a daga ni, saboda ya damu da abin. Aka daga shi, aka jingina shi, aka riƙe shi. Ya ce da wani labari ka zo? Ya ce ka samu abin da kake so. To alhamdulillah, amma duk da haka idan na rasu akan sa ni cikin likifa ne aka sallace ni, idan an je za a binne ni, a sake neman izini, a sake neman izini, kada a dogara da wannan izini. Wato duk fa yana tunanin kar ya shiga hakkinta, kar ya zalunci. Bayan ya nemi izini ta ba da izini, amma duk da haka idan ya rasu aka sa cikin likafani aka tafi da shi, a sake neman izini. Yana tunanin ta ji kunya ne ta ba da izini ba da yadda ba, a tabbatar da cewa lalle izinin na nan. Wace idan ta yarda a sa ni abin da ni, idan ta ƙi a kai ni makabarta musulmi. Ka Umar ya rasu, ka sallace shi, aka kai gawarsa ɗakin na Aisha, aka nemi izini, ta ce a shigo da shi.
Aka shigo da shi, aka binne shi tare da manzon Allah da Sayyidina Abubakar. To sha sa ana so a karanta, a yawaita karanta tarihin waɗannan manya-manyan mutane, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ka san darajar da suka samu ba a banza ba. Kai ma kai koyi da su gurgudan hali, kai irin nasu yana da wahala, kai koyi da su gurgudan hali. Sai na Umar ya rasu a cikin watan Zulqa'da, shekara ta 23 bayan hijira. Khilafarsa shekara 10 da wata 6. Khilafarsa shekara 10 da wata 6. Allah ya ƙara masa da sauran sahabban manzon Allah yadda. To wannan a taƙaice muka kawo, idan za mu faɗaɗa kuma da na bayani, littattafai ma aka rubuta akan ƙallar Abubakar da Umar da Usman da Ali suna nan da yawa. Sai malam yake cewa thumma Usman, sannan Usman. Usman, sayyidina Usman Ibn Affan, an yi masa mubaya ya zama khalifa bayan Sayyidina Umar. Lokacin da Sayyidina Umar aka sauke shi, aka kai shi gida, aka ga yanayinsa zai wahala ya tashi, aka ce masa ya yi wasiya da wani wanda zai zama to khalifa bayan su. Kamar da na ambata, ce idan na yi wasiya da wani wanda ya fi ni alkhairi ya yi, idan na ƙyale ban yi wasiya da wani ba, wanda ya fi ni alkhairi ya yi. Ibn Umar ke cewa tunda ya ambaci manzon Allah ba zai yi wasiya da wani ba, kuma hakan aka yi. Sai ce wato ga mutane guda shida daga cikin al'ashar al-mubashshirun bil janna, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ya yarda da su, to a zaɓi daga cikinsu wanda zai zama to khalifa. Sai ambaci wato Sayyidina Ali, Abdurrahman bin Auf, Talha, Az-Zubair da Sa'ad. Sayyidina Ali, Abdurrahman da Talha da Zubair da Sa'ad, waye na shida? Ha? Uthman bin Affan. Ce daga cikin su, ce Abdullahi bin Umar ya halarci tattaunawa da za su baya ciki. Kuma a nan Sayyidina Umar ya yi adalci, bai ambaci dan amminsa ba, Sa'id ibn Zaid. A lokacin shi ma yana nan, shi ma yana daga cikin al'ashar al-mubashshirun bil janna, amma bai sa shi ba saboda kada a ce ya zama bai sa danginsa ciki. Bai ambace shi ba, yana nan bai sa shi. Kuma ɗansa ya ce ya halarci tattaunawa da za a, amma shi ma baya ciki. Tsantseni, tabbatar da adalci. Amma yau mulki ba, family and friends, dukiyar al'umma duk wasu yin tsiraru ne suke amfani da shi a matsayin federal government, a matsayin jihohi, a matsayin ƙananan hukumomi, a matsayin ma'aikatu. In ka zo director ma'aikata ma, ma'aikatar taka ce da 'yan uwanka da abokanka, komai family and friends. Ta za a zauna lafiya? Ba yadda za a zauna lafiya, ba zai yi. Zalunci bisa zalunci, ba zai yi a zauna lafiya ba, zai yi a ji daɗi ba. Kowa sai ya sha wahala, kowa sai ya ji a jikinsa. Shi wanda yake zalunci yana ƙara ƙurin, shi ma ba zai tsira ba, sai ya ji a jikinsa. Ko da yana cin daɗi, yana sa riga mai daɗi, yana hau motar mai tsada, yana kwanciya a gida mai tsada mai kyau, amma dai ba kwanciyar hankali, da fargaba da tsoro, ba kwanciyar hankali saboda rayuwar zalunci ake. Musayin na Umar bai ambaci Sa'id ibn Zaid ba, kuma ɗansa Abdullahi Ibn Umar ya ce ya halarci tattaunawa da abubuwan da za a yi, amma baya cikin shi. Shi ne da sun zo suka haɗu, shi Abdurrahman bin Auf sai ya ce yanzu mu shida ba, ta uku su haƙura su barwa guda uku, uku su haƙura su barwa guda uku. Sai na Zubair ce ya barwa Ali, Talha ya ce ya barwa Uthman, Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce ya barwa Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf sai ya ce to ni ma na fita, Saboda haka yanzu Uthman da Ali, ya ce kuma an zai yi sai ku bar wa ɗayan ku. Shiru, ba wanda ya magana daga cikin su. Da ya ga haka sai kira Sayyidina Ali, in shi an san matsayinka, kusancinka da manzon Allah, kai mu alƙawari idan kai aka zaba za ka yi adalci, in kuma Usman ne aka zaba za ka yi masa mubaya'a. Ya ce eh, ya yarda. Ya kira Usman, ya ce an san matsayinka da kusancinka da manzon Allah, ka yi alƙawari idan kai aka zaba a matsayin halifa za ka yi adalci, in kuma Ali ne aka zaba za ka yi masa mubaya. Ya ce ya yarda. Sai aka rabu. Sai Abdurrahman bin Auf ya shiga shawara. In haka shugabanci a tsabiyar dan adam yana da wahala, abu ne mai girma, ko mutum yana da imani ko yana da salahi, harkar shugabanci abu ne wanda yake akwai hazzun nafsi a ciki, akwai rabo na jiki. Dan adam yana son wannan ɗabi'anci, abu ne mai girma harkar shugabanci. Ai galibi yaƙe-yaƙe da ake samu, kashe-kashe ake samu, ba a kan shugabanci ba ne ko a tarihi. Yace wannan zai kawar da wannan mulki, wannan ya ce zai kawar da wannan mulki, da wannan ake samun kashe-kashe da yawa. To sai Abdurrahman bin Auf ya shiga shawarwari a gida-gida, manya-manya yake tambaya, yana kiransu, me ra'ayinku, me ra'ayinku tsakanin Uthman da Ali, waye kamata ya zama ta khalifa? Tunda ai za su shugabanci al'umma ne, to ra'ayin al'umma ne yana da kyau. Wa amruhum shura bainahum. To da ya tattara ra'ayuka sai ya je gidan Miswar ibn Makhrama, al-Miswar ibn Makhrama, sai ka kira mun Zubair da Sa'ad. Sai na Zubair da Sa'ad suka zo cikin dare, ya shawarce su, ya tattauna da su, suka fita. Sai suka kira mun Ali. Ya kira Sayyidina Ali yau, suka fara tattaunawa har zuwa kusan suka shafe zuwa rabin dare suna tattaunawa. Ya sallami Sayyidina Ali, ya kira mun Uthman. Ya kira masa Sayyidina Uthman, suna tattaunawa har aka kira sallar asuba. Wajen kwanansa biyu baya bacci Abdurrahman ibn Auf, na daura masa babban aiki, makomar al'umma. To aka sallaci sallar asuba, sai kira mutum biyar ɗin nan wanda Umar, Sayyidina Usman, Umar ya ambace su. Aka kira sauran manya-manyan sahabbai, aka kira muhajirun da ansar manya-manyan su, aka kira komandoji wanda Sayyidina Umar yana aika su zuwa komandoji na yaƙi, wasu suna Madina, duk aka kira su, ma'ana masu fada aji, duk aka kira su. Da aka tara su gaba ɗaya bayan sallar asuba, sai Abdurrahman bin Auf ya tashi a masallaci, ya ce ya Ali, ya kira Sayyidina Ali, na duba al'amarin mutane, na shawarce su, na ji ra'ayukan mutane, amma kusan dukkaninsu sun karkata ga Uthman, sun karkata ga Uthman. Saboda haka fala taj'al ala nafsika sabila, kada ka buɗe wa kanka ƙofar zargi. A haƙura Uthman ya zama to khalifa, a yi masa mubaya. Tunan take Abdurrahman bin Auf ya tashi yawa Sayyidina Uthman mubaya, ya ce ubayuka ala sunnati llahi wa rasulihi, ina maka mubaya kan sunnar Allah da sunnar Manzon Allah, wal khalifatayn min ba'dihi, kuma ina maka mubaya akan sunnar khalifofi guda biyu bayan manzon Allah, Abubakar da Umar. Su kuma sai muhajirun da ansar har da Sayyidina Ali duk suka tashi suka yi wa Sayyidina Uthman mubaya. Sayyidina Abubakar da ya shawarci sahabbai, ya wakilta Umar ya zama khalifa bayansa don maslaha. Kuma Sayyidina Umar da ya zo rasuwa bai yi irin abin da Abubakar ya yi ba, saboda yanayin ya canza. Kuma bai yi irin abin da manzan Allah ya yi ba, ya bar abu ne kawai saboda yanayin ya canza. Sai ya ɗauki wato wani ɓangare na abin da manzan Allah ya yi, kuma ya ɗauki wani ɓangare na Sayyidina Abubakar ya yi, sai ya hada matsayin guda biyu, Ya yi abin da manzon Abubakar ya yi wajen wato ƙayyade abin a cikin mutum shidan nan, ka ba bai bar abu ba, kagan an takura jayayyar. Sannan kuma bai ce wane ba, kamar yadda manzon Allah ya ce bai ce wane ba. An fahimta? Ya lura wato maslaha na wannan lokaci. To dama haka ake so shugaba ya zamanto a mai lura da maslaha. Shugabanci ba abin wasa ba ne. Makomar al'umma, wanda zai jagoranci al'umma, lafiyarsu, zama lafiyarsu da arzikinsu da makomarsu, duk shi yake zartarwa. Ga wannan ba ƙaramin aiki ne. Saboda haka sahabbai suka yi wa Sayyidina Uthman gaba ɗayansu a mubaya'a. A tsarin na da shugaba musulunci, kaga abin da sahabbai suka yi, Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar ya istikhlaf, Sayyidina Umar wato tsarin shawara, aka ƙayyade mutane adadi da za a tantance daga ciki. Kuma waɗanda za su tantance su ba wai kowa da kowa ba, gama garin mutane ba, ahlul halli wal aqdi, masu fada aji, masu ra'ayi, wanda sun san maslahar al'umma, waɗanda sun san me maslahar al'umma, su su zo na su yi tunani bisa ga ilimi da basira da hikima, a ce wane shine ya dace, kada wani za a samu maslaha. A matsayin na dimokuraɗiyya yanzu, yawa yawa, abin da mafi yawan jama'a suka yi, kuma mafi yawan jama'an nan galibinsu za a ga ba mutane masu tunani ba. Yanzu misali, yanzu a tsarin dimokuraɗiyya, kuriyar dangiya wanda kullum yana cikin shan giya, ba cikin hankalinsa, da kuriyar shehi malami makarancin Alkur'ani, mahajjacin hadisi, ya san komai, kuriyarsu ne duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Inda misali malamai masana ko kuma masanan siyasa, farfesoshi da malamai guda 10 wanda sun san tarihi, sun san duniya, sun san siyasa, su 10 suka ce ga wanda ya dace, sai 'yan ƙwaya guda 20, masu 'yan ƙwaya guda 20 suka ce ga wanda ya dace, waye zai zama ta shugaba? Wanda mai 'yan ƙwaya suka zaba. Farfesoshi da manya-manyan malamai guda 10 nan, su wanda suka zaba ba zai ji ko'ina ba. Wanda 'yan ƙwaya suka zaba, mashayan giya, shi ne zai zama ta shugaba. To sha sa malamai suke cewa tsari daga cikin in ma a yi shugaba ya yi istikhlaf, ce ga wanda ya dace ya sa shi, ko kuma in zaba za a yi, amma ahlul halli wal aqdi, wanda suka san abin da suke, sun san abin da suke. Yanzu misali, yanzu suka su Turawan, wani sha'anin ai ba da yawa ne kawai za a zaɓi mutum ba. Yanzu kamar America, ba akwai abin nan ba, Electoral College? Akwai Electoral College a America. Ko bayan an yi zaɓen, wanda finally za su tantance wane shi ne shugaba, su Electoral College ne. Ba da yawan kuriya ne kawai za a tsaya a ce wane ya ci shugabancin America ba. Akwai Electoral College da su ka'idojinsu. Saboda haka maganar cewa wanda sun fi yawa ku su ne kawai za su zaɓi shugabanci, wannan ba hankali ba. To sha sa kullum za a ci wahala na saboda yawa ne, na yawa ake so, sai a amfani da kuɗi da magudi da ƙarfi, na yawa ake so, ba ra'ayi masu hankali wanda sun san abin da suke so ake so ba. Saboda haka a canja gwamnati 20 ba wani canji, domin ba wanda ya cancanta ne zai zo ya hau mulkin ba. Za ga ana ta kawo sabbin fati, a canja fati, an canja fati ne, amma mutanen su din ne.
Yanzu misali barawo sunan shi misali, a zan ce wani suna za mu sani, ba na son sa barawo suna mai daraja. Eh? A dai suna dai matsakaici. Garba ya Abubakar ne ai. Eh? Misali sunansa A. Barawo sunansa A. Sai bayan wani lokaci ni suna na B. Wannan ya nuna cewa shi ya zuba barawo ba. Ce ni suna na A. Sai ya zo ce ni suna na B yanzu. Wannan ya nuna cewa shi ba barawo ba ne. Eh? Mutane kuma saboda sun ci wahala, sun ci wahala, sun ci wahala a London. Kuma ana so da yanzu wannan yana kan mulkin kawai ya tafi. Wani ya zo. To shi wannan nan ba za a tsaya duba shi waye ba. Tun da yanzu ana so a rabu da wannan ne yanzu. Ba wai tunani ake wanda zai zo don wani irin mutum ba. Yanzu kawai wannan ya tafi. To shi yasa muna shan wahala. Ba wannan ya, wannan din ya tafi, amma menene alternative, waye zai zo? Shi ma dole sai an duba. Eh, shi A ne, B yana mulki, ko A yana mulki, aka ce bai iya ba. B ɗin nan shi ma ya taba yin mulki. An ji ba, da A ya zo ana so a rabu da A, sai B ya zo ce ni C ne yanzu. Suka ce ai na C ne, C ne a jagoransa. Da shi A ne, an gwada shi bai yi daɗi ba. To kaga, mu sai hankali. To shi yasa dagewa da addu'a yana da muhimmanci. A dage da addu'a, Allah ya zaba mana abin da ke shi mafi alkhairi, tare da ɗaukan matakan da suka dace. Amma addu'ar nan tana da muhimmanci. Zabe mai zuwa, duk matakai na shugabanci, Allah ya zaba mana abin da yake shine mafi alkhairi. Wannan addu'ar kada a yi wasa da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaba mana abin da ke shine mafi alkhairi. Matsaloli na rayuwa da fitintunu da ta tashi tashi hankula, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ilimi mai amfani, ya ba mu ikon aiki da abin da muka sani na gaskiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.